Assalamu alaikum warahmatullahi. Arama, barka da rana, ya kuke, ya haƙuri kuma ya fama. To masha Allah, ya ƙoƙari, Allah Ubangiji ya ƙara mu niyya rabbil alamin. Wannan tambaya da na yi ta wajen gado, wannan gado a gidanmu ne aka yi abu. Eh, a gidanmu ne aka yi abun, kuma har yanzu abun dai muna nan muna ganin ya ne al'amuran suke ciki. Mu muna gani su sun ce kamar wai in ɗa ya rigayi uba rasuwa bai da gadon shi. Haka ne suka nuna kenan. Mu tsahinmu, tsohona ya rigayi kakanmu rasuwa. Kuma akwai wani tsohona ya rigayi shi kakan namu rasuwa. Akwai ƙanwar tsohona wanda take biya tsohona. Ita ta biya, ta riga kakanmu rasuwa. Sai autarsu ita kaɗai aka rage. To da aka zo rabon gado, mu dai duk muna lebur kamar nan su Libya irin wannan ma kafin mu je an yi rabon gado duka. To da aka raba dai ita da aka zo sai aka raba wuri aka fidda nata, ina ga ita wani yanki ne aka yanka aka fidda ma kamar 'yan uwan tsohon, aka ce ai bata cin gado ita kaɗai, sai 'yan uwan tsohon za a raba musu. Akwai ɗiyan ƙannin shi, da kwai ɗiyan ƙannin, ɗiyan yayin shi dai haka da 'yan uwan shi haka dai shi tsohon. Sai aka raba aka ba su nasu, ita tsohuwar ta wacce ita ƙanwar tsahin namu sai aka raba aka ba ta sauran duka. To mu uwayenmu ba su samu komi ba. Eh, su wannan ita tsohuwa car ƙanwar ta wadda ita ma tana da iyali wadda ta rasu. Mu ma muna da 'yan uwa kamar ni ma ina ga mu huɗu ne dai haka wanda muke raye. Shi ma wancan ɗayan babban yayan na tsohon namu yana kamar da ɗiya kamar bakwai ko shidda haka ne. A bari su bakwai ma ne, har matar shi ma yana da mace. To shi ne muke so an mu ƙarin bayani dalla dalla bisa kan abu. Eh, wanda ya rigayi mahaifin shi rasuwa ba shi da gado. Ya ne mu dai haka dai suka zo suka yi rabon gadon nan, shi ne muke so mu ji a ƙaran mu haske bisa kan abu. Tunda muna so ne mu fahimci juna tsakanin mu, mu wa'incan da mu da wa'incan mutanen namu. Eh, kawai shi ne kenan, haka nan ne kenan kawai a bar zancen. In kuma da kwai yadda za a yi hallau zuwa gaba za a je a sake a samu malamai. Eh, ga yadda ya kasance, ga yadda ya kasance. In kuma haka nan ne, to alhamdulillah kawai an gode Allah.
Assalamu alaikum dan uwa, wannan na ba da amsa, bai buƙata ka ce ya kuka a gidanku. Na ga maka abin da yake shari'a. Maganar gado, idan mutum an yi bayanin cewa ya mutu ne iya da ɗiya maza da mata, maza biyu sun rasu, mace ɗaya ta rasu, sauran ɗaya mai rai, ɗiyan shi kenan uku sun mutu kahin ya mutu. Na ce muku a shari'a idan haka ne, idan mutum ya riga uwan shi mutuwa bai da gado. To amma inda ya zamanto mace ce ya bari, ita mace bata gadon dukiya gaba ɗaya, abin da take da haƙƙi rabin dukiya gare ta. Saura ibn ka ce ɗan ɗa kamar ɗa ne, ba ɗan uwan shi ko ƙanin shi bai gado, bai da haƙƙin gadon shi, matuƙa iya da jika na namiji. Amma ita wannan mata, wannan ɗiyar shi ɗaya wadda ta mutu, ita ɗiyanta bisa gadon shi, ɗan ɗiya jikan ɓangaren ɗiyarka bai gadon ka. Kenan na ce wannan ɗiyan jikokin shi na ɓangaren maza guda biyun wannan su suke da haƙƙi a ba su, aka ba ɗiya rabi, sauran za a ba ɗiyan, za a ba jikokin shi na ɗiya maza, su raba mazan su da matan su raba, namiji raba mace biyu. Wannan haka ne ka'ida, ba wannan canji ko ba ka aka bai a canza kurin. Iya wani raba gadon bai san gadon ba ne ba, shirme ne muku kurin, ba gaskiya ba ne ba. Wannan shine haƙƙin gado. Uwan shi kanin shi bai gado matuƙa iya da jika, jika na ɗa namiji shi za a ba ke wannan ɗiyan shi maza su ba su gado, amma ɗiyan su tunda inda namiji ya bari haka ɗan ɗa bai gado tunda ya gashi mutuwa. To a matsalar mace ya bari, ita macen ɗiyan shi mace mai rai ba ta gadon dukiya gaba ɗaya, kenan saura aka ba ta rabinta, ɗiyan jikokin shi na ɗiyan shi maza su za a ba bazan sanar batan saraba namiji rabon mace biyu. Wannan shine ka'ida. In ko ba haka aka bi kuɗin an yi zalunci kenan, ko ba san rabon gadon ba ne.